Duk kirari ne, ya zal jalali wal ikrami duk kirari ne. Na Fatiha ma ita ce sura koya addu'a. In ka ce alhamdulillahi, ka ga yabo kai, rabbil alamina yabo kai, rahmanir rahimi yabo kai, maliki yawmiddin girmamawa kai. To duk kayi wa'annan, duk abin da ake so na yi wa Allah shimfiɗa, kai masa abin da zai saurare ka, duk kayi. Alhamdulillahi rabbil alamina, kaga asanaita alallahi. Arrahmanir rahimi ko kuma hamitallah na asanaita Allah, maliki yawmiddin majjatallah, ka girmama shi. To kuma sai ka ce iyyaka na'budu, ka nuna ka karaya dukkaninka ga baki ɗaya bawa ne kai ƙinni, baka da sofanan yanci. Wa iyyaka nasta'inu, ka sallama kanka, ka zama angalala sai yanda ya da kai. To tun da kai masa wannan roƙe shi, sai ihdinas siratal mustaqim, sai ya saurare ka. Shi yasa malamai suka ce da akwai surar da za a ajiye maka gawa ka ja ta tashi, ita ce Fatiha. Sai dai rashin muwafaka, amma in dai an yi ta shi kenan. So da in yi wa Allah wannan kirarin shi kenan, ya faɗa abin da yake so, ko Allah ya yi masa ko Allah ya bashi. Amma ya tashi roƙon Allah, ya roƙe shi da babban masaki, ba roƙon Allah da ɗan fari. Eh, domin mai abin ne sosai. Ƙwarai kuwa. Mutum zai roƙi Allah kuɗi, ya ce Allah bashi biliyan, ai ya roƙa kaɗan. Ai trillions zai ce. Eh. Sannan kuma in ya bashi, ka san kuɗi daban kuma kafe su daban. Ha, to an bashi kuɗi suna ruwa, amma aka kafe masa shi shikenan. Sai ta komai roƙi Allah ya bashi tiriliyan mai nauyi kuma ya kafe masa. Sai ta bindin bindin ɗinsa, ba abin da zai faru. Sai kuma roƙi Allah ya hore masa godewa Allah. Domin da yawan da za su roƙi Allah ya ba su sai su butulce. Butulcewa za su. Sa'alabatu ɗan Haɗib haka iya wa Annabi alaihi sai ya masa addu'a. Sai da na ga dare yayi. Masa addu'a ya kuɗi, Annabi ce masa ya haƙuri. Aka yi ya matsa sai da shi tattabaran masallaci. Annabi alaihi sai addu'a Allah ya hore masa sai dukiya. Ba sai ga Haɗibu ba, Sa'alabatu bin Haɗib maimakon zuwa masallaci kullum sai an same shi a masallaci, sai ya zama da cikin lokacin sai an tada iƙama. Daga nan sai.